أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmai wanda suke dubanmu wannan lokaci, yau ranar Asabar, daidai ƙarfe 4 da wani abu da muke Annujum Television Online, za mu zo muku da karance-karancen nan na addinin Musulunci, wa khasatan game da sha'anin idinmu da kuma sha'anin hajjinmu da kuma sha'anin layyanmu. To yana mini wata bakwannan da suka shuɗe mun yi maganganu game da wannan layya da kuma inda aka samu wanga sallan idin da ake ce Idil Adha. Addinin Musulunci Allah ya yi shi ne mutanawwi'a, suna daban-daban da juna, ibadunmu daban-daban da juna suke, saboda kada mu gundura da irin ibadan. So shin ka duba, Allah ya ba mu mu yi azumi cikin watan Ramadan, shi ya gwada muna yadda za mu yi azumi kuma abin da za mu yi ƙarshen wannan azumi. Shi ya ce muna: "Wal tukmilul iddata wal tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ya ce ku cika azumin nan, in ma ya zama 30 ko 31 babu, sa'an nan ku kabbara ma Allah irin shiryar da ya shiryar da mu, muka gane, muka yi azumi, muka yi kiyamun lail, muka yi sadakoki, muka yi iftar sa'im. Sa'an nan kuma kamin mu je idi shi muka yi zakatul fitr. Wannan duka shirya ne wanda Allah ya shiryar da mu. In ba don Allah ya shiryar da mu ba akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, da ba mu gane waɗannan amfani duka. Saboda shi Allah ce muka je, za mu je idi, wal tukabbirullah ala ma hadakum, mu dinga sai at-takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar yadda muke faɗi mu je idi. Shi ce wala allakum tashkurun. To wannan ne zai sa ku gode irin ni'man da wanda Allah ya yi muku. Muna godiya ma Allah, Allah ya kara muna ni'mansa. To wurin an ce a ba da zakatul fitr, sa'an nan ka je idi. Amma in ka ba da zakatul fitrin ka sa bayan idi, wai wannan sadaka ne zalla. To ka gani, ƙaramin sallah kenan. She muka samu babban sallah kuma, she zama aks opposite shi. Shi za ka je ka yi sallah, bayan ka dawo ka zo kuma ka yi layya. To yanzu wanga sallah, sallah babban, ina ne asalin shi? Zai yi wa yanzu mu da an nan ga ke tafiya, kuma an nan ga yanzu suna karanta addinin mu ƙwarai, suna karanta Qur'ani mu da ƙwarai, suna karanta hadisin mu ƙwarai. Zaka gan anne ya zo da musulmi akan wani television ko wani rediyo, ya fara tambayan musulmi addininsa, shi ka ga ya didice, ya ja faɗi wani abu daban. Saboda shi idan an tambaye ni ko aka tambaye ka, ya kai ɗan wa musulmi, wanga sallah babba ya yanke yanken da kuke yi, in ma rakumi ko kuwa shanu ko kuwa rago ko akuya da kuke yankawan, ina kuka samu wanga addini, ina kuka samu wanga ibada? To Kur'ani shi zai baka wannan bayani, sannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi maka sharhi ka gane, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi aka wakala ma Qur'ani ya yi muna bayani. Banda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ba wanda zai yi muna bayani, gamsassen bayani kamar shi Annabi. To wanga yankan da sallan, she ka gaya musu mun same shi ne daga Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail. To inda aka samu layya kenan. Wannan kissa yana cikin Qur'an, Suratu Safat, daga aya 102 zuwa 109 cikin Suratu Safat. Wanda ke da Qur'ani zai buɗe ya gan wanga kissa, abin da ya sa muke layya. Saboda shi mun je cikin Qur'an, domin Allah ya ce muna, ma farratna fil kitabi min shay. Mu su Allah ba mu bar komai ba cikin Qur'ani, yani Qur'ani yana tare da komai, sai dai baka karanta ba. So shi muka je cikin Suratu Safat, za mu gan wanga kissa wanda ya zama tarihi da muke karantawa, kuma za a karanta shi har ran tashin alkiyama. Kowa ya san kissa nan na Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ya faro daga Iraq har ya zo Palestine, har ya zo Egypt, har ya zo Saudi Arabia wanda yake Makka. Kowa ya san wannan kissa. Kama Annabi Ibrahim ya yi aure, ya jima yana neman ɗa wurin Ubangijin Allah, bai samu ba. Har wani ƙauli ya ce ya kai shekara 80, bi ma'ana 80 years. Wasu ka ce 86, bi ma'ana 86 years. Sa'an nan Allah ya ba sa ɗa wanda ake ce ma Ismail. To, Annabi Ibrahim akwai wani addu'an da ya yi lokacin da yake neman ɗa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To, wannan addu'a kuma ya kamata ni da kai muna neman zuriya masu kyau, ya kamata mu je mu doki wannan addu'a, mu koyi wannan addu'a. Wannan addu'a yana cikin Suratu Safat aya na 100. She mu ji labari kuma yaya Allah ya bashi bushara lokacin da ya yi wannan addu'a. Shi kuma yana cikin 101. Sa'an nan mu zo kissa nan da kanshi, yana daga 102 zuwa ga 109 cikin Suratu Safat guda guda. Saboda shi mu je mu duba farkon addu'an. Annabi Ibrahim, addu'an da ya yi ne kuma ya kwadaita ma kansa yana yi kullum, ya ce, "Rabbi habli minas salihin." Ya kai Ubangijin Allah, ina son kai mini baiwa, amma wannan baiwa ya zama daga mutane nagari, yaron kirki, zuriyan kirki, zuriya waɗanda suka san Allah, zuriya waɗanda suka san halali da haramu, zuriya wanda wata rana ko na ɓarsu ma suna kan milla, suna kan tauhidi. She Allah ya bashi bushara, she Allah ya ce, "Fa basharnahu bi gulamin halim." She muka bashi bushara, muka ce, ka nemi ɗa da gare mu, mu su Allah, kuma ɗan nan ya zama me? Ya zama daga masu nagarta, yaran kirki masu bauta, waɗanda suka san Allah, amma mu mun baka ɗa wanda yake yana da jimiri, yawan hankuri, ko yaya duniya ta mashe shi, shi bai masuwa, ko yaya ikon Allah yake, ya mika wuya. To wurin Allah ya ba Annabi Ismail bushara, kaman ya ba shi ɗa, kuma ɗan da zai ba shi ya zama daga masu jimiri. Ko yaya wahala, ya yi biyayyan Allah da biyayyan uwaye. To lokacin da Allah ya ba Annabi Ibrahim ɗa wanda ake kiran shi Ismail, to she Annabi Ibrahim ya reni yaron, har yanzu yaron ya zo ya kai yana da ƙarfin da zai tanyi baba. Lokacin da zai biya ma baban buƙata, in gona ne shi zai je, in kasuwa ne shi zai je, in kasuwanci ne shi zai yi, inda baban zai je zai ce, "Baba zama, ni zan yi." Ya kai, wani ƙauli ya ce 15 years ya balaga. To lokacin nan ne Allah zai jarabce Annabi Ismail.
zai jarabce Annabi Ibrahim da jarabta wanda yake nasa. She Annabi Ibrahim ya dunga mafalki, ya yi mafalki guda kaman so uku a gere. Wurin Annabi Ibrahim ya gane kaman gaskiya ne, Allah na horana in yanka wanga yaro. Cikin mafalki ya yi mafalki kaman Allah ya hore shi ya yanka ɗansa Ismail saboda shi Allah, ya yanka ɗansa Ismail biyayya ma Allah, ya yanka ɗansa Ismail ya ji magana umurnin Allah. To wurin da ya tashi, bai tashi gaba ɗaya ya je ya kama yaron ya yanka ba. Shi da ya shawarci yaron, ya ce ma yaron, ya kai dana, ya kira shi kira na soyayya, ya kira shi kira na ƙauna, ya kira shi kira na gaya ma Allah kaman ka bani arzikin ɗa, cewa Allah ya hore ne in yanka ka biyayya masa, biyayyan umurninsa, domin shi ya bani kai, shi kuma ya ce duk abin da yake so in yi, in yi da kai, shi ne in yanka ka. Me yaron ya ce? Ismail ya ce, ya kai babana, duk abin da Allah ya hore ka, duk abin da Ubangijinka ya hore ka, ka yi da ni, to gani nan na mika wuya in kasance daga masu haƙuri. Tun da baban ya tun yi addu'a, ya ce a bashi zuriya ko ɗa wanda yake daga nagarta, shi Allah ya ce ya bashi ɗa wanda yake mai jimiri. To yanzu shi yaron da kanshi ya ce ka same ni in Allah ya yarda daga masu haƙuri. To lokacin da su duka suka mika wuya suka ba Allah, Annabi Ibrahim ya mika wuya, ya sallamar da komai ya ba Allah, fawwada al'amru ila Allah, ya ɗauki al'amarin shi duka ya ba Allah. She yaron kuma ya saddakar da kanshi, ya sallamar da kanshi ya ba baba. Bi ma'ana baba ya yi biyayyan Allah, she yaron kuma ya yi biyayyan baban. She baban ya kada yaron zai yanka. Wurin nan she aka kira Annabi Ibrahim, aka ce, ya kai Annabi Ibrahim, ka gaskanta mafalkin da kai, mafalkin kan nan ka gaskanta shi kamar wahayi ne, ba irin mafalkin da kowa ke yi ba. Gaskiya ne, Allah ne ke magana da kai. She Allah ya fance shi, wannan yaro, da abin yanka mai girma. She Allah ya ce, haka nan ne muke saka ma mutane masu kyautatawan ibada, masu kyautatawan biyayyan Allah, masu kyautatawan tamassuli da kuma umurnin Allah. She Allah ya ce, wannan wani jarabta ne wanda yake mai girma. She Allah ya bar wannan yabo cikin Qur'an, yabon Sayyidina Ibrahim da kuma Ismail, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Allah ya bar wannan yabo cikin Qur'an, kowa na karantawa har ran tashin alkiyama. She aka bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shine cikamakin annabawa, ya kamanta da wannan layyan. She muna yin shi kowane lokaci. Amma bari mu koma cikin Qur'an, mu fassara shi ɗalla-ɗalla, sa'an nan mu zo wurin Annabi, yaya shi kuma Allah ya ba shi wanga layya. She mu ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi habli minas salihin. Wanga addu'a kenan na Annabi Ibrahim lokacin da yake neman ɗa. Ya ce, ya kai Allah, ka yi mini baiwa daga masu nagarta. Yani, zuriyar da za ka bani, ka bani zuriya da suke fito daga masu nagarta, zuriyan kirki, zuriya waɗanda za su ɗebe mini kewa, zuriya wanda za su bi Allah ko ba ni nan. She Allah ya ce mi, fabasharnahu bi ghulamin halim.
She muka bashi bushara. Me ake ce bushara? Bushara ne wani alkhairin da bai kai ka ba tukun, amma wani ya gani ya zo ya baka labari. Kamar masalan yanzu mu ce ni da wani ɗan'uwa muka je American Embassy, domin kowa America yake so ya je. Da muka je American Embassy, she muka aje passport, muka apply for visa. She aka ce kai ni in zo bakwai da ke zuwa, amma bakwai na bisa ɗan'uwa nan kuma ya zo ya duba ko dai visan shi ya fita. To da na je in karbi visa na, she aka gaya mini ai dan uwanka kuma visan shi ya fito, amma shi zai zo sabon bakwai ne ya zo ya karbi. She na zo na baka labari, na ce wani, ai visan ka ya fito, an baka 5 years visa na America. To bushara kenan. Kai da kanka ka gan ranan nan ya za ka yi kwana, baka iya kwana ranan, baka iya kwana, kana ji daɗi, kana son ka ji salatu khairu minan naum. Ko raka'an da za ka yi ma abin ganka, salatul fajirinka bai kai 3 seconds. Ko an ce ba lore ranan, ka yi tafiya zuwa American Embassy domin na baka bushara. To irin wanga busharan da Allah ya ba Annabi Ibrahim ya fi wannan. To yanzu an ba Annabi Ibrahim bushara, she Allah ya mai dalili da yiyan da ya samu duka, tsufan da ya duka, ya samu yaro Ismail. Ya rene yaron, daga abincin yaron, daga kwanan yaron, daga maganin yaron, da irin zaman da ya zama da yaron, yana kallo kamar wanga yaro shine komi na, shine duniya na, shine lahira na, shine jin daɗi na, shine komai na. Har yaron ya zo ya kai inda ya kai. Shine Allah ya ce, فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام، إني أرى في المنام أني أذبحك، أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Lokacin da yaron nan ya kai minzilin girma, kai kawo, ya taimaka ma baban cikin komai, to lokacin nan ne Allah ya bari wannan mafalki ya zo. She baban ya kira yaron ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ni ina gani cikin mafalki kamar ni ina yanka ka. Yani wannan istimrariya, ara, yani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wani ƙauli ya ce so uku mafalki ɗaya yana yin shi kamar Allah na ce ka yanka ɗanka. Amma ina shawaranka ya kai ɗana, ka duba cikin abin da na gaya maka wanga al'amari, me ka gani? Ina son ka je ka doki ra'ayi ka zo, ka je ka zama ka yi tunani, sa'an nan ka zo ka bani labari. Ku ji abin da yaron ya ce. Ya ce, ya kai babana, duk abin da Ubangijinka ya hore ka, ka yi da ni. In ya ce ka soya ni ne, yanzu ga ka sa wuta da mai ka soya ni. In ya ce ka bisa ni ne, ka bisa ni da rai. In ya ce ka yanka ni, ka yanka ni. Amma zan baka tabbas, zan assure ka, ka same ni ina daga masu haƙuri. Tunda ka duba siffan yaron da Annabi Ibrahim ya nemi, yaro nagari, yaro mai tsoron Allah, yaro mai imani, yaro mai akida da ƙarfi shi da Ubangiji, yaron da bai shirku. Sai Allah kuma ya ce, na baka yaro mai jimiri, mai yawan hankuri. Ibada ba yin shi she jimiri, bin Allah ba yi face da jimiri, yawan hankuri. Sadaka ba ka iya ka yi face da yawan hankuri. Layya ba ka iya ka sayi rago ko shanu ko kuwa rakumi ko akuya da kuɗi mai yawa face kana da yawan hankuri kan biyayyan Allah. So shi ya fari haka, shi yaro ya ce, ka yi abin da ka gani.
Ka same ni kuma ina tare da masu haƙuri. To mu duba kisan. She Allah ya ci gaba yana ce muna, falamma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Lokacin da Annabi Ibrahim ya je da yaron, bayan su duka sun kaddamar da kansu, Annabi Ibrahim ya sallamar da kanshi, ya ba umarnin Allah. She yaron kuma ya sallamar da kanshi, ya ba magana abin da Allah ya hori babansa yi da isa. She baban ya juya shi, ya kada shi kan kafadan shi. Wani kauli ya ce kamar yadda muke kada dabbobi mu yanka. Wani kauli ya ce ya kada shi ne kan huskan shi, saboda baban kar ya duba huskan yaro, kuma yaron kar ya gan huskan baban, balantana baban ya ji tausayin yaro ya yanka. Wanadainahu an ya Ibrahim, wurin nan she baban ya ji kira. Allah ya ce she muka kira shi muka ce ya kai Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, ka gaskanta mafalkin da kai, kamar musu Allah muke magana da kai, domin mafalkin annabawa wahayi ne, saboda shine zaka nafaza wanga al'amari. Inna kadhalika najzil muhsinin. To haka nan ne musu Allah muke saka ma mutane masu kyautata ibada, masu kyautata biyayyan Allah, masu kyautata imtithali da umurnin Allah. Na ce muku kaman levels wanga addini guda guda uku ne: ako Islam, ako iman, ako ihsan. Farko kai musulmi ne, sai ka zo ka yi kokarinka cikin bautan Allah da akidan ka yi ƙarfi, sai ka zo ka kai martabatul iman. Sai Allah na kiran ku, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ayyuhal ladina amanu idza kumtum ila salat. To lokacin da ka kai martaban mu'mini, za ta kallafa maka aiki don an san ka yi shi yanda ya kamata. In ka yi ƙoƙari ka zo ka kai me martaban ihsan, kyautatawa. She lokacin ta'budullaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In ka sai za ka yi bautan Allah kaman Allah na sai gaban ka ne, kana yin shi ne yanda ya kamata, domin ka kasance baka gan Allah, shi Allah na ganka. To wurin wannan martaba Allah ke so. Saboda shi ko da za ka ce inna Allah yuhibbul muhsinin, cewa Allah yana so masu kyautata aiki. To she Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, ka gaskanta mafalkin da kai, to mu haka nan ne muke saka ma masu kyautatawan aiki. She Allah ya ci gaba yana ce mai, ya gaya mai irin girman bala'in da Allah ya sa shi ciki, irin girman jarabta da Allah ya mai. Ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Ka gan jarabtan da muka yi maka, farko ka nemi yaro baka samu ba shekara 80, amma baka gaza ba, kana cikin addu'a, she muka baka yaro. Kai wahala da yaron har ya kai minzili lokacin da zai taimake ka, ya kai minzili lokacin da zaka ci amfanin shi. So lokacin muka ce ka yanka yaron nan kuma da hannunka, ba ka je ka bisa ba, ka sa wuka ka yanka. She ka gaskanta za ka yi. To ba jarabtan da yake wanga, mutum na da yaro guda kawai, shi a ce ka yanka. Ha, wani na da lorika da yawa, billions, in guda je accident cikin bai yayi kwana. Guda kawai ya je accident ciki bai yayi kwana. Wani na da shanaye 1000, amma guda ya mutu ko aka sata guda, ya hasala police station ko da yaushe. Balantana ce mutum guda gudan nan noni, kuma inda ka kai nan ka yi sufa, baka da sakankancewa kaman ka samu yaron kuma in ka yanka wanga yaro. She ka doki kanka ka ba Allah ka ce ka yi. Wani bala'i ya fi wannan? Saboda shi she Allah ya wasafta wannan bala'i, ya ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wannan shine jarabta, trials.
Imtihani, exams wanda yake bayyane mai girman da ba kowa ke iya ba. Sai Allah ya ci gaba ya ce, wa fadainahu bi dhibhin azim. To kan haka ne da muka sallama ka bi umurnin musu Allah, she muka fanci Annabi Ismail wanda yake diyanka ɗayan nan da abin yanka mai girma. Allah ya zo da abin yanka aka yanka badalan Annabi Ismail. Maluma sun yi tafsirin abin da yawa, wasu ka ce rago ne, farin rago, an fito da shi cikin aljanna aka kawo aka fanci Annabi Ismail. Wasu ma suka ce a rago ne aka zo aka fanci Annabi Ismail. Amma nan Allah ya ce bizbihin azim, saboda Annabi shi aka zo da shi ya bayyana muna Qur'an. So shi Annabi ya yanka raguna, ya yanka na ɗaya, ya ce wannan na Annabi ne daga zuriyan da kuma zuriyan Annabi. Na biyun kuma ya ce wannan na Annabi ne da waɗanda duka ba su yi layya ba. Saboda shi abin da aka fanci Annabi Ismail da shi kenan. Sai Allah ya ce watarakna alaihi fil akhirin. She muka bar alaman nan na Annabi Ibrahim, irin tsoron Allahn shi, irin takawan shi, da irin biyayyan da ya yi ma Allah, da kuma yabon da Allah ya yi mai, she muka bar wannan abu ya saura har a yi tashin kiyama. Annabi Ibrahim. So shi in ka duba salatul Ibrahimiyya, waɗanda waɗansu yau suke ce, waɗansu malumma ba dukansu ba, wai me yasa aka kuke masalatul Ibrahimiyya alhali akwai salatin Annabi daban-daban? To ciki ne akwai yabon Annabi Ibrahim. Allah ya ce watarakna alaihi fil akhirin, mun bar wannan yabon na Annabi Ibrahim da tsoron Allahnsa, da biyayyan da ya ma Allah, da saddakar da kan da ya yi saboda biyayyan Allah. Wannan yabo mun bar shi har ranar tashi alkiyama, kowa ya yabi Annabi Ibrahim, kuma kowa ya karanta kissan na Annabi Ibrahim, bawan Allah, masoyin Allah. Ni da kai yau yaranmu da yawan ga an ce mu yanka ɗaya ba mu yada, ba wannan ba, sadaka fi sabilillahi ma ka cire thousands of kuɗi cikin kotokunka, ka cire guda ka ba sadaka, ya zama maka kamar zaka cire gashin hancinka, yana daminka. Balantana ce yaro ɗayan da aka baka, kai wannan yabon, wannan tsoron Allah, wannan son Allah, kai kana da shi. Saboda shi cikin salatul Ibrahimiyya akwai kiran sunan Annabi Ibrahim ciki, a yi mai addu'a. She Allah ya ce salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata akan Annabi Ibrahim. Kadhalika najzil muhsinin, haka nan ne muke saka wa mutane masu kyautata aiki. In kai biyayyan Allah mai kyau, ka doki kudinka ka bayar saboda Allah, sai Allah mai wanda ya fi wannan ya baka. Innahu min ibadina almu'minin, cewa Annabi Ibrahim yana cikin bayin musu Allah waɗanda suke mu'minai, sun yarda da Allah, sun yi imani da Allah, akidansu da Allah ba wanda zai ragargazar da shi. To bayan wannan kagan da ya bi biyayyan Allah, sai Allah ya fara bashi wa basharnahu bi Ishaq nabiyya min as-salihin. Sai Allah ya ci gaba, domin ya ce rabbi habli min as-salihin. To an fara bashi, an bashi yaro mai haƙuri. Yanzu sai Allah ya kuma bashi bushara bayan Annabi Ismail, ya bashi bushara ka samu yaro kuma da ake ce mai Ishaq, ya zama annabi mina salihin, ya zama daga masu nagarta kamar yadda ka roki. Wa barakna alaihi wa ala Ishaq, she muka yi mishi albarka da kuma Ishaq. Wa min zurriyatihima, muka yi ma Annabi Ismail albarka, Muka yi ma Annabi Ishaq albarka da kuma zuriyarsu. To cikin zuriyar nan, jikokin nan na Ismail, muka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi ya zo karshe, amma ya fi annabawan da aka aiko farko duka. Wanda yake ya zo karshe, amma yana da jama'a, ya fi kowa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka ji sunan shi baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, ba mai rowan da ya fi kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin zuriya Annabi Ismail aka samu Annabi Muhammad. To in an samu Annabi Muhammad, yaya bai yin addu'a ya gama da si Annabi Ibrahim? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Domin cikin zuriya da aka samu, kuma ga alkhairi cikin wannan mutanen kirkin nan da Annabi Ibrahim ya nemi nan, to ciki aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa. Duniya duka sun kishi, sun kuma so shi. Yau ba mu musulmai ke rubuta game da alkhairin Annabi ba, Allah ke rubutawa. In ka ji wani ya ce maka number one annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi bane. To akan nan muka samu me? Muka samu layya. So shi muka je cikin Suratul Kautsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya zo, sai Allah na so ya tuna mai yayi layya kamar yanda kakansa yayi layya, Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce ma Annabi, inna a'tainaka al-kautsar, mu su Allah, mu muka baka alkhairi mai yawa. Wani tafsiri kenan. Wani tafsiri kuma ya ce, mu su Allah, mu su muka baka ruwan Kausara, ruwan aljanna, wanda yake in ka sha shi baka jin gishirwa kuma. Saboda shi fa, fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah saboda Allah, wanhar, kuma ka yi layya. Fasalli nan ana nufin sallah babba, ka yi sallah saboda Allah, sa'an nan ka yi layya. Inna shani'aka huwal abtar. Wannan suke ce maka kaman kai ya zo ya kai danjinka ya kare, domin yayanka na mutuwa, ya zo ba samu zuriya kuma shi ka kare kenan. To su ne masu yankakkun mai zuriya, su ne wanda zuriyarsu zai kare. To nan an ce ma Annabi ya yi mai, ya yi sallah, sa'an nan ya yi layya. Sai kai ne fikihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani. Annabi ya muna bayani, ya ce muna, kamar yadda aka ruwaito, rawal Bukhari anil Barra bin Azib radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal: man zabaha ba'da salah faqad tamma nuskuhu wa asaba sunnatal muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya yi layya bayan ya je idi ya zo, ko bayan imamu ya kare khutuba, to me shi ya yi me? Ya dace da sunnan nan na musulmai, tafarkin da Annabi ya yi, ya gwada ma musulmai su yi layyansu, me shi ya dace. Wanda ya yi layya bayan me? Bayan ya je sallan idi ya zo, ko kuwa an kare sallan idi, to me shi ya tabbata me? Sunnan nan na musulmai, yanda Annabi ya gwada ma musulmai su yi layya. Ka gani, Annabi ya ce wanda yanka baya, domin me? Ya doki wannan fikihi daga me? Daga Qur'an. Inna atainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah saboda Ubangiji ka, sa nan kayi layya. So shi Annabi ya ɗauko wannan fikihi, ya ce ana sallah ne sa'an a yanka, amma duk wanda ya yanka sa'an ya je yi sallah, bai yi daidai da sunnan mu ba, me shi dai ya dai yanka nama dai kawai ne, bai da ladan layya. Fa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qal: أقام النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي. An samu labari daga Abdullah dan Umar, yardan Allah ya tabbata bisa gare su biyu, ai Umar da kuma ɗansa, wai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin ƙasar Madina Munawwara Shekara 10 dukka yana layya. Akhrajahu Ahmad wa Tirmizi wa sanaduhu hasan. Jama'a, saboda shi ne layya ya zama sunna wajibi kan wanda yake da iko. Ya zama wajibi kan wanda ke da iko bai yi ba. Akwai hadisin da ke faɗi, ya ce wanda ke da layya, ke da iko yi layya, she bai yi layyan kan ganganci, ba wani anzari, wai to kar ya kusa da me wurin sallanmu, bi ma'ana kar ya zo idi ma sam. Wannan ke gwada kamar layya wajibi ne kan mai iko, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Jama'a, yanzu she Annabi bai bar mu zalla haka ba, she Annabi ya gwada muna dabbobin da ya kamata mu yanka, sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwaikwayo mai kyau, in kana son ka samu ka kwaikwayo da wani mai kyau, kwaikwayo mai kyau, shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi ya ce bahimatul an'am. Bahimatul an'am su ne mai rakumi, shanu, da kuma rago, da kuma akuya. So shi addan, in ka je addan, rago da akuya aka gama su wurin. She Annabi kuma bai gaya muna ko yaya ba, da yake addini mu na addini na tsari, addini na buɗe ido, addinin civilization. She Annabi ya ce in dai rakumi za ka yi layya da shi, ya zama yana da shekara 5, 5 years, camel, 5 years. In kuma in za ka yi shanu ne, ya zama yana da sanatain, 2 years. Idan za ka yi rago ne, ya zama yana da 6 months zuwa bisa. In za ka yi da akuya ne, ya zama yana da 1 year. Kan yanda aka yi tsarin su kenan. Ashe nan karatun da za mu doki wurin nan ne, farko, addinin mu ba komin ka doki she ka yi ba, addinin mu na da tsari. Addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba addinin fauda ba ne, addini ne na discipline, addini ne an systemizing shi, addini ne wanda an shirya shi yadda ya kamata. Don shi in ba kai za ka bi shiryan da aka shirya maka ba, in ka ce za ka doki hankalinka ka yi da wanga addini, ka yi aikin baban giwa. Ka je wai kana Kur'ani ko kana zikiri ko kana tahajjud, ka je ranar tashin alkiyama Annabi ya ce kaman tahajjudin da yanda na gwada ba haka kai ba, tasbihin ba haka kai ba, karatun Kur'anin ba haka kai ba, sallan nan ba haka kai ba, hajjin nan ba haka kai ba, layyan nan ba haka kai ba, azumin nan ba haka kai ba, zakatul fitr nan ba haka kai ba. To shi ya kamata mu koma mu bi Annabi in dai muna so mu yi tare da Annabi ranar tashi alkiyama. Kuma Annabi na son al'ummansa duka su shiga aljanna tare da shi. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila faman ya'ba ya Rasulallah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wa Annabi ya assure ka. Annabi kuma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai magana zagaga, face wahayi ne. Allah wai Annabi ya gaya maka ba, duk al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun shiga aljanna, face wanda ya gani aljanna ne ce bai so. She sahabai suka tambayi Annabi, wa zai gani aljanna yanda muka ji daɗin aljanna kake karanto muna komi duka, kana kwance ka ci abinci, ka tashi ka ci abinci, ba ciwo ciki, ba zuwa bangida, ba zuwa boli, ba mutuwa, komai duka na wurin nan fresh. Allah da kanshi ya yi aji, ba wanda man Fatima ta tuka ba, a'a, wanda Allah da kanshi ya yi shi. To wa zai gani wanga abu ya ce kaman bai shiga? She Annabi ya ce, in gwada muku, wanda ya bi duk abin da na gwada man ya yi shi yanda ya kamata, ya shiga aljanna ma yana cikin duniya tuku. Amma wanda ya saba, ya ce shi zai fabricate wasu abubuwa, shi zai kawo wasu abubuwa, wannan shi ka ga ya dace ya fi na Annabi, to me shi ya tunkiya kamar bai shiga aljanna tu yana nan. Allah kai muna iko Bin umurnin Annabi, bin umurnin Allah, kwaikwayo da Annabi, mu samu shiga aljanna, mu samu shiga ƙarƙashin tutar nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi Annabi ya gwaggwada. Ashe nan kuma yana gwada kaman ba ka iya ka doki kowane dabba ka yi da shi layya. Sa'annan dabba da za ka doki ya kamata yana da birth certificate. Birth certificate. A nan ne nake so masu duban dabbobi, sawa'un cikin boboji ne ko cikin gida ne, saboda kana niyya ka sayar wannan dabba ranar layyan nan, ya kamata da ranar da aka haifi dabban nan kana yi mishi birth certificate ne. Ka nemi wani card ko babban book ka zana an haifi wanga dabba on the kaza December 2023, ka aje kullum ka, saboda shi in an zo a sayi shanun nan, ka san wanga shanu ya kai 5 years. Ka san in ka zo sai rakumi, ka san wanga rakumi ya kai 5 years. In an zo sai shanu ne, ka san wanga shanu ya kai 2 years. In an zo sai rago ne, ka san wanga rago ya kai 6 months. An so a sai akuya ne, ka san kaman wanga akuya ya kai 1 year. In ka doki wannan buku nan ka duba, ka san an haife shi kaza ne zuwa yau. Domin ana haifa wadansu dabba, wallahi ko 1 month bai samu ba, ka gan shi ya cika. To kai za ka yi adalci wurin masu sayar da dabbobi, ku yi adalci ma masu sayi dabbobi na layya, domin Annabi ya gwada dabban da ya kamata sai da shekaran shi. Ka yi adalci. Amma in ka sayar ma bawan Allah ragon da bai kai layya ba, sai shi ya saye kan rashin sani, kan kuskure, to Allah ya ba shi ladan layya, amma kai kana da mas'uliya da Allah zai tambaye ka, ka cuce shi, ka zalunce shi, ka zalunce shi. To yanzu Annabi ya gwada muna wani irin shekara rago ko shanu ko akuya ko rakumi ya kamata mu sai. Yanzu mu zo ta nahiyar siha, lafiyansu. Annabi ya gwada maka ragunan da ba su layya ko kayi layya da su ko sun kai 6 month ko 2 years ko menene ba su yin, shine ragon da yake a rarrabango, ragon da idon shi ba kyau kuma ya bayyana yana tafiya, ka gan ana tafiya nan ne, amma shi yana bin nan. In ana gudu ana bin nan, yana bin nan domin inda idon shi yake kenan. In yana duban ka, ka gan kamar yana duban wani wuri. Wannan nan ya deform. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah Ubangiji ne wanda yake salkakken Ubangiji, bai karban wani ibadan ka face ya zama salkakken ibada. Farko kenan, Annabi wai kar a yi layya da shi ko yaya wannan dabba yake. Na biyu, kar ya zama dabban da yake gurgu, kafan shi guda ya bend, kuma ya bend musamman, kana gan kaman in an ce a yi gudu, shi bai ya te. In ragunan nan na tafiya za su ci abinci, sun kai wurin cin abincin nan, shi bai kai wurin ba tuku. Wannan rago wai kar a yi da shi me? Kar a yi da shi layya, don ya deform. Addini mu ga cikakken addini ne. Allah mu cikakken Allah ne. Na uku, wai kaka yi layya da ragon da yake ramamme rago, wanda ko an yanka na kana gan kashin gangan shi duka ya bullo. Wai a'a. Wai wannan rago ko an yanka an sa cikin tukunya ana dafawa, ko kana zaune gindin murhu baka jin wani aroma, ba wani kanshin da yake fito, kamar ana dafa dusi ne. To wannan rago bai yin layya. Sannan rago very weak. Akwai wani rago kana da shi, ka zo ka gani ya fara zawo, ya weak, bai ya tashi, yana wuri guda. To wai wannan rago kuma kar a yi mai, kar a yi layya da shi. Ashe nan ga Annabi na gwada muna kaman ba ya kamata ragon da za ka yi layya ma veterinary ya zo ya check up. Bai kamata ka ci wannan ba.
To wannan kuma rago ta nahiyar siha, ta lafiya kenan, health. She mu zo kuma ta nahiyan yankan rago. Akwai ladabi na yankan dabba. In za ka yanka rago, yana cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka face alkibla. Sa'an ka ce bismillahi Allahu akbar. Sa'an nan ka wasa wukanka. Yana cikin ladabi ko kuwa sunna, ka wasa wukan da za ka yanka da shi ragon nan. In kana duban kan Facebook, ka ga wadansu Masarawa, mutanen Egypt, sun kware cikin yanka dabba. Wukan nan saboda yana da kaifi, yana ci, sharp knife ne. In ya sa kai ya yi haka, kana ga abin ya yanka gaba daya. Gwani ne. Akwai wadansu jijiya nan cikin rago. In ka yanka rago, in ba jijiya biyu nan ya yanka ba, ana kiransu wajidain. In ba su sun yanka ba, to ragon ya tashi ya gudu. So shi kana sa from nan gane, ka ja wukan nan gaba daya, ya yanka wan, ya yanka wan. To shi ka gan ragon bai yayi komi, kuma ka gan jinin na fita sirri yana wucewa. Ka iya ka yanka makokoron, amma in baka yanka jijiya biyu nan gaba, ragon ya wuce. To haka ake son, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Inna Allaha katabal ihsan ala kulli shay. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhabha, wal yuhid ahadukum shafaratahu, wal yurih dhabihatahu." Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine malamin kowa, malamin duniya duka, masanin addini, masanin Kur'ani, masanin abin da Allah ke so da abin da Allah bai so, ya ce cewa Allah ya rubuta kyautatawa akan komin da dan Adam zai yi. Idan za ku kashe dabba ne, to ku kyautata kashewan shi. Masalan, na je farauta da bindiga, she tsuntsu na sama, wai ka ce bismillahi Allahu akbar ka shoot. In ka shoot tsuntsun nan, in ya fado kasa yana birgima, bar shi haka har ya yi sanyi. Kaka kara shooting shi kuma, a'a. Kashewa kenan. Ko zomo kana bin shi, ko gada, she ka shooting shi, ka ce bismillah Allahu akbar, ka shoot, she ya kwana kasa yana birgima, kaka kara shoot kuma, bari shi har ya birgima ya sanyi, halalin ka ne, doke shi ka zo ka ci. Wa idza zabahtum fa ahsinu dhibha. Idan za ku yanka kuma da wuka ne, to ku kyautata yankawa. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayanku ya wasa wukansa, abin yankansa, wal yurih zabihatahu, saboda ya yanka wannan dabba ya hutar da shi sau ɗaya. Nan yana da very, very important. Za ka gan wani zai yanka dabban shi, ya yanka dabban nan saboda wukan bai ci, dabban ya tashi ya gudu kamar daga Madina zuwa Legon, a je a kama shi a kawo a yanka. Ba haka addini ya ce ba. Saboda shi in kana wasa wukan, kana duba wukan nan musamman. Kuma wukan da yake iya yin wannan, wukan da aka wasa shi kuma wukan na da nauyi. So shi da ka dibiya kan wannan dabban, in ka ja daga nan zuwa nan, ka gan jini ya fara fito, ka gan dabban ya fara mai, yana birgima. Kuma yana cikin ladabin yanka dabba, kaka bari kana yanka wani dabba, wani dabba na saye gaban shi. Ka ji tausan shi kaɗan, domin mutuwa ba easy ba ne. Ya kamata ka sa duka wuri, kana zuwa da su ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan wannan yana zuwa ne ga waɗanda za su yi fida ko kuwa za su gasa dabban. Ba daidai ba ne cikin musulunci ka yanka dabba tun bai mutu ba, a doko karanti ana daddasa kafafuwan ana fida, ba daidai ba ne. Allah ya ce, "Wa idza wajabat junubuha." Idan kuka yanka dabba har dabban ya kwanta ya yi sanyi, jikinta ya yi sanyi, to lokacin nan ne za ku dafa, ku jajjara, ku gasa, ku dafa, ku ci. Yau me muke gani? Wai saboda son sauri, an kira wani ya yanka wani dabba, Ko baba da kanshi zai yanka dabba, saboda dabbobi nan na da yawan nan, da an yanka ya faɗi bai yi sanyi ba, she a sa mai gas. Ba daidai ba ne Musulunci. Do Musulunci ya baka ka ci naman ragon, ka iya ka yi karkara da shi, ka iya ka soya, ka iya ka yi kebab, komin da kake son ka yi, ka yi da shi, amma wurin yankan nan ka samu hankuri ya yi sanyi, sa'an nan ka fara fida. To akan haka aka ba mu ladabi na me? Ladabi na yanka dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba dabbobin ma da kansu hakkinsu. Wanga duka ya kamata ka koyi. Ba yankawa, addinin Musulunci komai ana koyi ne. To mu bar wannan mu kare. Yanzu mun kare yanda abin ya zo, dabbobin da za a yanka, da shekarun da za a yanka, da lafiyansu, da yanda za a yanka su. Mu zo ma wani abu ana ce mishi me? As-siha al-bi'a, public hygiene. Ya kamata Musulmi mu kula. Ko da yaushe muka yi layya, unguwanmu na karni ne, annan ba su zama wurin nan ne parliamentin karuruka. In muka yi layya, balantana waɗanda suke kusa da akwai gota, in ka je gotan an zuba kashin dabban, tumbin nan an zuba wurin, an zuba jini, ka gan gota duka ya choke. Allah, Musulmi kaka yi haka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar tashar kiyama, kar ya cuci makwabcinsa. Annan ga suna kusa da mu. Mun ya mu yi yanka, muna damin su, wani na nan fatan ma ya sa shi wani wuri, yana wari unguwa. To yaya za mu yi mu protect public hygiene mu? Ya kamata mu gina babban rami. Mu gina babban rami. In muka yi wannan layyan, ababen da yake ba mu bukatansu, she mu je mu sa ciki, she mu sa toka, she mu kulle da kasa, mu rufe. Saboda me? Kar mu damu wasun da suke unguwa. Akwai wani kauye da aka taba aka je da shanaye. An karɓi shanu, an raba shanun layya, waɗanda ba su da fridge. An yanka, ba san da za a je a sa nama ba. Yanzu yana rubewa wani ana yar, anna na sinewa. Kuna kashe mu, kun kawo muna ciwo unguwan ga. Domin the moment wannan wari ya fara, za ka gan kuda zai zo, akwai wasu kuda green green za su zo unguwan, za su kawo germs zai zo unguwan. So shi Musulmi, muna rokan ku saboda Allah, duk wanda Allah ya bashi iko ya yi layya, abubuwan da muka faɗi ya duba ciki, sa'an nan ya protect public hygiene. Kar mu yi layya mu yar nama ko ta yaya. Sa'an nan wankewan naman, wannan kuma ya zama personal hygiene. Waɗansu muna gasawa da me? Da gas. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu wanke shi ya fita da kyau, domin gasin nan da kanshi ma in ya shiga jikin mutum ya zama mishi wani abu kaman kansa. Wanga duka ya kamata mu kwanta da hankalinmu, da ruwan da za mu wanke da wannan dabba, da inda za mu wanke wannan dabba. Wani suna wanke dabban nan, suna fida dabban su daddasa kusa da gota. Wannan duka germs suna yawo. Wasu kuma kusa da bangida, germs na yawo. Za ka ɗauki naman nan ka ce an ce ai an gasa ai. Wallahi mu yi ƙoƙari mu kamanta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addinin mu addini ne na neman lafiya, lafiyan jiki da lafiyan unguwa. Addini mu addini kenan ne ba ya zo ya dami mutane ba, sawa'un anna ne ko Musulmai ne. Muna rokan Allah Madauki Sarki, Allah ya gwada muna sallah lafiya. Sannan wadan lokacin ga duka lokaci ne na alkhairi, amma ranar Arafa rana ne wanda ya kamata mu yi azumi saboda mu samu ladan ranar Arafa, domin ranar Arafa aka kare wanga addini, addinin ga ni'iman ya cika. Ranar Arafa Annabi ya yi magana mai yawa, an yi addu'a mai yawa ranar Arafa, har Allah ya yafe ma kowa ke wurin. Shi Annabi ya mai da shi sunna, A yi azumi waɗanda ba su ta yi hajji ba. Allah ya yi muna dalili, Allah ka gwada mana ranar hajji lafiya, Allah ka gwada mana ranar sallah kuma lafiya. A dalili da za mu samu ma yaranmu da matanmu da raguna da za mu sai, Allah ka muna dalili. Nan za mu saya. Muna gode ma Yusuf 2 wanda yake shine wanda ya motsa wanga program ya zo. Muna gode ma Malam Khalid da kuma Sheikh Rashid. Muna gode kuma ma Haji Armiyawu wanda yake yana haji yau tare da matansa. Muna roƙon Allah, Allah sa su dace. Muna gode kuma da Dr. Ma'az wanda suke su ne bayan wanga abu har muka samu wanga studio. Sannan muna gode kuma ma Alhaji Khalid Harun da kuma matansa biyu, iyayenmu Hajiya na farko da Hajiya na biyu, su ne uwan Malam Khalid. Allah ya kai mu sabon bakwai. Wa akhiru da'wana an alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.